Ga cikakken abin da ya haɗa da Ethiopian Airways, kuma na yi alƙawari da cewa ba zan ƙara hawa Ethiopian Airways ba muddin ina cikin Afirka. Wataƙila nan gaba in dawo, amma yanzu dai na yi hutu, ba zan ƙara hawa Ethiopian Airways ba. Na hau Ethiopian Airways daga Madina zuwa Kano, amma kusan sai an yi transit a Ethiopia. To bara ku ji, daga Ethiopia zuwa Madina jirgin mai kyau ƙato, amma da aka zo aka mana juye daga Ethiopia zuwa Kano, aka samu a wani jirgi ya gutsatse. Kai, service ɗin da aka mana ma a cikin jirgin sai da muka san cewa akwai bambanci, saboda da suke treating ɗin baƙaƙen mutane. Kar na ɓata muku lokaci, da muka zo Kano fa muka tsaya, kowa ba an gama komai, ana jira kaya ya fito. Kaya yana fitowa ta wannan belt ɗin, zaka ɗauki kayan ka tafi. Kayan kowa ya gama fitowa, kayan bai fito daga wajen nan ba kamar almara. Muka ce kayan sun gama fitowa, aka ce ai sun gama fitowa. Muna juya baya sai ga mai gadin store ɗin Ethiopian Airways ya rufe yana so ya gudu. Na juya zan fara balbalin masifa, sai naga akwai mutanen da suka zo Kano sati 2 da ya gabata, kayan su bai zo ba, kuma Ethiopian Airways suka biyo. Ce idan ba kayan ka ba, sai su ce maka ka dawo sati mai zuwa ko Allah ya sa jirgin ya zo ya toma da kayan ka. Akwai kusan zuwa Saudi, in ka daga Saudi Arabia akwai masu karɓar tsaraba. Duk wanda ya tambaye ni ce abis na tsaraba, sai in ce wallahi kayan mu bai zo ba, sai suna tunanin kamar ƙarya kake musu. Suka haɗa ni faɗa da 'yan karɓar tsaraba. 'Yan tashi kafiya ce da sauran ɗan dabiyan da na siyo fa iya cikin wannan jaka. To a dokance a Europe na saba da cewa idan akwatin ka bai zo ba, kana za tafiya zaka ka airport ɗin ka yi rigista, za su kawo maka akwatin ka gida. Idan a dokar fa, idan har ya wuce kwana 3 kayan ka bai zo ba, sai sun baka allowance, sun ba kuɗaɗe. Kuma ni an ma sha bani a nan Germany. A'a, amma jirgin Ethiopian Airways fa ba ma wai sai san da suka dama su kama kayan ka ba. Idan ma kayan naka ya zo ko ya taso, ba za a san da kai ba, sai dai ka zo ka dinga zuwa airport kana juyawa. Zuwa na airport biyu, a na biyun Allah ya sa bayan sati ɗaya ana sauran kwana 3 zan dawo Germany tukunna kayan nawa ya ƙara so. A lokacin idan da kayan sawa na ne ko idan abu mai muhimmanci ne a ciki fa. In ke muku dogon labari ya koma gaji, a lokacin akwai 'yan Maiduguri, 'yan ina da kayan su suna ta jiran shaƙi zuwa kwana da kwanaki sun ga sun tafi Maiduguri. Sai ce muku har yanzu ina da videos ɗin abin da ya faru a airport lokacin da muka sako kayan bai zo ba. Sun zan yi posting ɗin video, ni ban yi posting ɗin shi ba, amma yana nan har yanzu a wayata na yi drafting ɗin shi. Kuma ni ban da matsala da mai gadin store ɗin Ethiopian Airways ɗin, saboda ba laifin shi bane ba, daga can ne suka mana wulakanci, suka juya kayan mu, kayan bai karaso ba, kuma kuɗi muka biya suka mai da kowa yake biya, amma kuma rashin mutunci sai abin da muka gani. Abin da ya sa so da wannan labarin, saboda abin da ke faruwa da wannan 'yar uwar tamu Bahaushiya a Madina. Haka irin wani abubuwan dole mu fito mu magana akan su, domin Ethiopian Airways suna mana yadda suka ga dama, musamman Afirka, musamman ma 'yan Najeriya masu zuwa Kano. Domin ni experience ne, ni ga ne ba jiyo ne ba. Shi yasa in dai Afirka ne fa zan yawo na, ni bana hawa Ethiopian Airways yanzu.